Yasa kullum ina gaya wa mata a wa'azi, in ce da mata, ba wai kashe aurenki ba, in dai kina da 'ya'ya, ki rinka tuna yaya rayuwar 'ya'yanki bayan kin bar gidan nan. A yanzu ma kina da rai da aurenki, kishiyarki bata ɗaga miki ƙafa ba akan cutar da 'ya'yanki. Ina ga in kin ɗaga ƙafa kin bar gidan gaba ɗaya, ba ki da aure, kin bar mata 'ya'ya, kuma masu gidan ba sa bari a tafi musu da 'ya'yansu. Ke ma babanki ba zai bari ki zo mai da 'ya'ya raɓe-raɓe, 'ya'ya biyar shida, wata ta taho wai ta yi yaji, aka duba baya 'ya'ya wajen bakwai, ya ce wu mai da su gidan ubansu. Iyayen ma yanzu ba sa yadda, mahaifiyarki ma ba za ta yadda ba da yawa. Kakarsu ce su ce a'a, ba zan iya wahalan 'ya'yan wani ba, ki mai da su gidan ubansu. A je a ta gana musu azaba, ana baki labari hawan jini ya kama ki, ki zo kina ta buga wa ubansu waya don Allah ya mai da ke, shi kuma ya ce a ai ɗakin ki ya gyara, ya ma auro wata ya kawo. So shi yasa ba wai kashe aure ba, a tuna halin da 'ya'ya za su faɗa bayan aure ya mutu. Akwai namijin da wallahi bai isa ya hana matarsa ta cutar da 'ya'yan ba. Na farko baya zama, wataƙila kuma mai rauni ne. Akwai wanda baya iya buɗe baki ya yi wa mace faɗa. To ba mamaki mai gidanki wannan raunin ne, yana tsoron matarsa. Ke ce kawai baya tsoronki, amma wacce ana tsoronta. Da Allah iyayena mata ku gyara, kuma ku rinka ɗaukan waɗannan nasihu don gida yayi kyau.